Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masoya makallata shirye-shiryenmu na Kannywood. A koda yaushe ni ne dai naku, ina tare da ku a kowane lokaci. Kamar yadda kuka sani, shahararren shirin nan namu mai suna Uwar Gida, ga wanda suke kallonsa to za mu dawo kwanan nan, da wanda ba su fara kallonsa ba to tun kafin a yi nisa a dinga ba su labarinsa, wanda su yi maza maza ma su je su fara kallon shahararren shirin nan namu mai suna Uwar Gida. Domin wannan shiri, shiri ne mai matuƙar kyau da annashuwa da faɗakarwa da tunatarwa, sannan kuma shiri ne mai matuƙar dogon zango. Abin da ba ku sani ba a wannan shiri shine wata uwar gida ce a cikin shirin nan wadda sai wanda ya gani shine kawai zai iya baku labari. Shiri ne nan aka haɗa matan Kannywood kala-kala da jarumai iri-iri wadda yake abubuwa da dama, wadda sai wanda ya gani shine mai bada labari. Kishi ne a cikin fim ɗin nan kala daban-daban, ga ango sabo ya je ya kalla ya koyi darasi, ga amarya ta kalla ta koyi darasi, ga kuma waɗanda suke da auren ma su ƙara gane wasu kishin cewa shirme ne da kuma wani kishin ya kai a yi shi. Shiri ne nan wanda yake da tunatarwa, yake faɗakarwa, yake ilmantarwa, yake abubuwa da dama, sannan shiri ne mai matuƙar dogon zango. Kuma abin da ba ku sani ba a shirin fim ɗin Uwar Gida shine shirin fim ɗin Uwar Gida zai dawo mana 26 May ɗin nan, wannan watan da muke ciki insha Allah. Kuma shirin ne yana zuwa mana a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 8 na dare. Kada ku bari a baku labarin fim ɗin nan. Shirin Uwar Gida shiri ne wadda ba ma a so a ce yau Monday ta zo ta wuce ba tare da ga shirin ba, domin shiri ne wadda bai kamata a dinga baka labarinsa ba. Ko da yaushe kamata a ce kana biye da wannan shiri namu mai suna Uwar Gida. Uwar Gida zai dawo 26 May, ina ƙara tuna muku 2025, wannan watan May da muke ciki insha Allah. Bai fi saura 2 weeks ba ko 1 week ma, 2 weeks dai. To kada ku bari a baku labarinsa. Shirin mai suna Uwar Gida yana nan a all platform a channel ɗinmu da kuka saba gani. A ci gaba da danna mana ƙararrawa da kuma yi mana subscribing a kowane channel ɗinmu. Mun gode.